Gwamnati. Wallahi malam, ni tun farkon gwamnatin na san za a samu matsala. Tun farkon hawan Buhari san za a samu matsala. Kun san dalili? Mu an kaɗe ba mun kai campaign. Tun 2003, 2003 ne, 2011, wasu kasusuwa da ni su ne an kai ta campaign da su har 2005. Eh, 20, har 2015 nake son cewa. Mun ka kira mutane cewa a zo a zaɓi Buhari, mun ka laɓa su ga addini, duk inda wata aya take sai da mun ka jawo ta. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma kun san abin da addaban mamaki wanda har yau ba mu fitar da mamakin sa ba? Addini mun ka yi amfani da shi mun kawo Buhari campaign. Ya jiya lokacin nan. Ni ina da in dai bai ji na kowa ba, ya ji nawa. Ni Bello Yabo, Buhari ya ji nawa. Me dalili? Saboda lokacin na akwai mutumin da yake aikowa na a bashi kasusuwa, an ce an yi sabo, don Allah a zo inda malla a amso mai sabo. Ashe ya jiya ko bai jiya ba? Ya jiya. Kuma ina da shaida. In guda ya mutu, saura na nan. Bai taba aiko min ya ce a malla a ba haɗa addini da siyasa ba, a ba haɗa albasa addini. Bai hana mu ba lokacin nan. Mun kai amfani da addini, mun kai mai campaign. Wai Buhari na hawa, mun fito ga baki nai lokacin aikin hajjin farko yayi 2015, sai an ka iskan mai, ranka ya game da aikin hajji, ya ce a aikin hajji aikin ibada ne, aikin addini ne. Yace it is unconstitutional, undemocratic, unfair. Su a kalmomin da ya amfani da su, a ɗebi kuɗin gwamnati a aikin addini da su. Sai ya buɗe baki ya ce don haka dai yanzu ga tallafin da gwamnati ke bayarwa na aikin hajji ya cire. Ya cire. Ya cire, shi Buhari shugaban Najeriya ya cire hannunsa daga aikin addini. To ina tambayar ka yanzu, kai mutum ya ce lalura ka na cire hannuna gare ta, don Allah tsoro ne kai ka sa hannunka ga tashi? To Allah tsoron Buhari yake ji? In dai Buhari bai ji tsoron Allah ba, shi Allah tsoron Buhari yake ji? To Buhari ya ce ya cire hannunsa ga aikin Allah, faɗi yadda Allah zai sa hannunsa ga aikin Buhari. To Allah ya cire hannu ne ga aikin Buhari, faɗi yadda lamari bai lalacewa. Shi yasa duk mai addu'a ya addu'a banza ta huka, Allah bai amsa. Addu'a ba muna yi don shi, muna yi don ƙasar mu kawai. Amma in don shi na, wallahi ni ko alif ba da cewa na addu'a. Don na san Allah baya amsa. Cewa ya cire hannunsa ga aikin Allah, to shi Allah ya sa hannunsa ga nashi, tsoro ne ya kai? Za a samu matsala ko ba za a samu ba? To kun ji asalin matsalar, duk matsalar da Najeriya take ciki, kun ji waɗanga kalamai da Buhari ya yi, su na jawo mana duk matsalar da muke ciki. Kun ba za a fita daga wannan matsala ba sai ya jaye kalamai, ya tuba ma Allah, ya yi istighfari. Ba amfani da addini, kabbari mun kai amfani da addini mun kai ma campaign. Ka ki taka mana birki lokacin. Sai da kabbari a duniya akwai wanda ya ci more addini kamar Buhari? Amma ya zo ya buɗe baki don bai tsoron Allah ya ce wai an jaye tallafin da aka ba. To ka jaye, ka ce addini ya mutu. Shi ko Allah ya jaye, shi ko tallafin da ya kabe ga mulki, shi ko ya jaye. Ka zauna lafiya kai ko.
Allah ya bada lada.
Na kun ji matsalolin da an ka samu. Yace ya jaye hannu ne ga addini, shi ko Allah ya jaye nashi, tunda ba tsoro ne ya kai ba. Ko ni kace, ko ni Bello ya kace babu ruwanka, yana cewa babu ruwana da kai, balle Allah da ya halice mu duka. Wai don ya daɗa ma arna. Don haka magana ruha-ruha ta wuce, ba wata, in ma ana ruha-ruha, ni kowa ya san ban ruha-ruha. Maganar ruha-ruha ta wuce, ko a yi shan koko ko a yi jawo rufe, mun wuce jawo rufe mu yanzu. Buɗe ta muka yi gaba ɗai. Na dai san duk wanda haka ƙiyayya da ni baka iya mai san cikin cikin uwata. Ka ce ka a koma haihuwa ta, an riga an haife ni. To Allah.
Abin da nake so da ku shi, ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar share, ku yi mana share. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta, ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin.